To alhamdulillah, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan ɗan takaitaccen lokaci da muka je. Kuna tare da Sheikh Abubakar Mukhtar wanda yake magana akan abin da ya shafi layya. Kafin malam ya ɗora jawabansa, akwai wato Amina Rabi'u daga Jos wadda ta mana tambayan cewa yaushe ne 1 ga watan Zulhijja zai fara, wanda kuma yana da alaƙa da yawa daga cikin hukunce-hukuncen da malam ya faɗa. To muna gaya mata cewa a nan Saudiya an sanar cewa gobe 30 ga wata, saboda haka 1 ga wata ranar Asabar in Allah ya da waɗannan kwanaki masu albarka za su fara ranar Asabar mai zuwa insha Allah. Sai kuma tambayar ta biyu ta cewa wayar ta cewa Wisal ta katse mata. To lalle wannan matsala ba iya ke kaɗai ya shafa ba, da yawa daga cikin masu kallon mu wannan matsala ta same su kuɗin kwana 3 da suka wuce. To akwai hanyoyi guda uku da za a bi a taƙaice, shine a canza symbol rate daga 27500 zuwa 22000 guda uku, wato 27500 zuwa 22000. Zan maimaita, a canza symbol rate daga 27500 zuwa 22000 guda uku, 22000. In kai wannan Allah ya da za a ci nasara. Ko kuma a ɗan canza a ɗan juya kwanan wato satellite ɗinku kaɗan, in Allah ya yarda za ta daidaita. In kuma ba haka ba, a goge Wisal sai a sake sata, in Allah ya yarda matsalar za ta tafi insha Allah. Kuma muna muku godiya da jumurin kallon mu da kuke. Allah ya gafarta malam. Muka dawo daga kan abubuwan da za mu so masu da ni da masu kallon mu za su zo su ji, shine wato da menene ne wai ba a yin layya? An gaya mana abubuwan da ake layya, to amma watakila wani zai iya zuwa kasuwa ya siyo wani abu bai san cewa ba a yin layya da shi ba. Allah gafarta malam, masu kallon mu za su so su san wannan.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wayannan dabbobi da muka faɗa, tumaki, abin nan raƙuma da shanu da tumaki da awaki, su ne kawai ake layye da su.
Na'am. Na'am.
Kuma duk wasu dabbobi ba a layye da su a bisa zance mafi inganci. Ba a yi da kaza, agwagwa, zabuwa ko wata dabba ta daji kamar barewa ko gada ko wani shanun daji irin su ɓauna da sauransu, duka ba a yi da su.
Na'am. Mm. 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 Eh, na'am.
To su waɗannan dabbobin da muka ce ana layye da su, akwai wani aibi da yake samun su wanda zai hana a yi layye da su.
Haka. To.
Wato aibin kuma manzo Allah sallallahu alaihi ya dunkula su cikin aibubbuka guda uku.
Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce la tujzi'u wato fil adahi arba'an ko arba'a.
Na'am.
Wato abu simfi guda huɗu ba sa isuwa a cikin abin da ya shafi layya.
Na'am.
Wato abin da ya shafi layya, kalan dabbobi guda huɗu ko kayanka bai yi ba, ko kayanka su bai yi ba.
Na'am. Mm.
Shine ce al'aura'u albayyinu awaruha,
Na'am.
sannan almaridatul bayyinu maraduha, al'arja'ul bayyinu zala'uha, alkasiratu allati la tunqi ko la tunqa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wato mai ido ɗaya wanda kasancewanta ido ɗaya ya bayyana ba ta yin layya, ba ta yin layya.
Na'am.
Wato in ka samu dabba mai ido ɗaya ko shekarunta ya kai yayi layyan, inda idon ta ɗaya ne ba za ta yi ba. In ka yanka ka yanka a cikin guda huɗu, akwai mai ido ɗaya ba ta yi.
A cikin waɗannan abun guda huɗu. Na'am.
To amma sai aka ce albayyinu awarwa, wanda kasancewan idon ta ɗaya ne ya bayyana. Ne ma'anan wannan? Ba wai a'a wannan ɗan duru-duru wannan kuma yana gani ba, a'a duk wanda ya ganta zai ce dabban nan idon ta ɗaya ne, in ma ya rufe ko ya zama wani ɗan ƙarami haka ko ya bulluƙo haka, ta yadda an san cewa wannan idon kan bai da amfani, shine ma'anan ya bayyana.
Eh, eh. Ba shi da amfani. Na'am. Na'am.
To irin wannan dabban ba za ta yi ba.
Ko lafiyar ta garau, amma idon ta ɗaya
Garau garau ba ta da matsala, tana cin abinci lafiyan ta ƙalau, amma idon ta ɗaya, ga nama ga kitse ga komai, amma ba za ta yi layya ba.
ba za to ba.
Haka manzon Allah sallallahu alaihi ya faɗa, hadisi ne ingantacce.
Gaskiya wannan sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
To a nan sai malamai suka ce to za a yi wani abu da ake cewa qiyasul aula ko mafhumul muwafaqa, an yakuna al-maskutu anhu aula bil hukmi min al-mantuqi bihi.
Alhamdulillah. Na'am. Eh. Na'am.
Tunda aka ce mai ido ɗaya ba za ta yi layya ba, sai mu ce to ballantana makauniya wanda duka ido biyun ba sa gani, makahuwa kenan, to ba za ta yi layya ba.
Eh. Gaskiya. Wai, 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 kaga wannan hukuncin ya fi zama bayyana akan wancan.
Yawwa, ya fi bayyana fiye da wancan. Saboda haka kenan dabbar da ba ta gani, ko da ga idon nan gurbin ido amma ba ta gani, Ba za ta yi layya ba, tunda an ce mai ido ɗaya ma ba ta yi, ballantana wacce ba ta gani.
Gaskiya ne. Na'am.
Kaga mun samu ɓangare ɗaya, wato dai masu matsalan ido kenan.
Na'am. Na'am, ba sa layya.
Ba sa layya in dai ya bayyana matsala, ko ido ɗaya ne ko ba ta da idon gaba ɗaya, ba za ta yi layya ba.
Na'am.
Sannan na biyu sai marar lafiyan da rashin lafiyanta ya bayyana, ita ma ba za ta yi layya ba. Dabba ne ba ta lafiya, ba ta iya tashi ma saboda rashin lafiya, ko ba ta cin abinci, za ta koma, ko jikinta na rawa.
Daga ka ɗaga ta.
Duk wanda ya ganta dai zai ce kai dabban nan ba ta lafiya, ko tana fitar da wani kumfa a bakinta ko wani abu haka.
Na'am.
To irin wannan dabban ba za ta yi layya ba, kaga rashin lafiyanta ya bayyana.
Haka.
To amma rashin lafiyan da bai bayyana ba baya hana dabba ta zata yi layya. Kamar ɗan ƙaramin rashin lafiya, dabban nan bata gane wa jikinta ba, amma za ta ci abinci, za ta yi yawo, za ta yi abinci.
Mm. Mm.
Sai mutum ya lura sosai ne zai gane, ƙila ma sai mai dabbar ne zai gane cewa ba ta da lafiya.
Ba ta da lafiya.
To kaga bai bayyana ba, don manzo Allah ya ce albayyinu maraduha, sai rashin lafiyan ya bayyana.
Na'am. Allahu akbar. Kaga wannan wato wata rahama ce da an ce duk wata rashin lafiya, to kaga da akwai damuwa.
Kaga bai bayyana. Yawwa. To kaga za a samu damuwa.
Na'am.
To da wannan ne wasu malamai suka ce dabban da ƙahonta ya karye bai warke ba, ba za ta yi layya ba, saboda an ce marar lafiya.
Mm.
To amma in ka duba hadisin sosai aka ce marar rashin lafiyan da ya bayyana, to sai mu ce wacce ƙahonta ya karye za ta yi layya.
Mm.
Mun fahimci wannan?
Eh.
Ma'ana don ƙahon dabba ya karye bai warke ba, ba kowa ne zai gane ba. Za ka zo ka wuce ya warke bai warke ba, ba za ka iya ganewa ba.
Haka.
To kaga bai bayyana ba kenan. To wannan sai a ce dabba za ta yi layya insha Allah.
Gaskiya ne. Haka ne.
Sai dai da son samu ya zama ba ta da wannan matsala.
Na'am, a samu na'am.
Haka nan kaman manzala suma ya yi layya da dabbobi raguna guda biyu masu ƙaho. To wannan sai kenan mustahabbi ne dabbar ka ragon ka ya zama mai ƙaho.
Haka.
Amma da bai da ƙahon ma in kai yayi.
In dai ya kai wannan na'am.
In ya kai wata 6 ɗin yayi, ko da bai da ƙaho.
Haka. Mm.
Don sai mara lafiya, rashin ƙaho ba rashin lafiya ba ne. Kuma ba hadisi bai nassanta cewa mara ƙaho ba yayi ba.
Haka ne. Gaskiya ne.
Amma da son samu ya zama mai ƙahon da yafi.
Haka.
Ka ji wannan?
Na'am malam. Wannan na biyu kenan, Allah gafarta malam.
Na biyu kenan, na biyu. Saboda haka rashin lafiya irin a kawo ka kawo kannan kaga bai zai yi ba.
Na'am.
Irin dabba tashi tashi ba ta iya tashi ba sai an ɗago ta a zo a yanka.
Gaskiya ne.
Da zarar ragonka ya shiga wannan halin, ka je ka nemi wani kawai ka yi layya da shi.
Gaskiya. Eh.
Amma wannan bai zai yi ba.
Na'am. Haka.
Na uku, al'arja'ul bayyinu zala'uha, wato mara lafiyan da abin nan gurguwan da gurguntakanta ya bayyana, ita ma ba za ta yi layya ba.
Na'am. Haka. Ba a
Dabba ce gurguwa, kafanta na gaba ko na baya ɗaya ne ko biyu, tana ɗingishi in tana tafiya. Duk wanda ya ga tana tafiya zai ce wannan dabbar gurguwa ce, to ba za ta yi layya ba.
haka. Gaskiya.
Gurguntakan da ya bayyana, wato daga nesa za a iya ganewa.
Mm.
Amma in kawai sai ka matso ne ka lura sosai za ka gane cewa tana ɗingishi, a to wannan za ta yi layya.
Ta ɗan ɗange shi kaɗan. To alhamdulillah.
Don manzo Allah ya ce wanda gurguntakan ya bayyana. Kaga in bai bayyana ba ko da gurguwan ce za ta iya yi.
Alhamdulillah. Na'am. Gaskiya ne. Na'am.
So kaga in dabban ka ta samu matsala ba ta iya taka kafanta ko tana ɗingishi a nan da take tafiya, za a ce gurguwan abin nan tinkiyar nan ko gurgun ragon nan, to ka faka shi a gefe ka nemo ragon layya.
Mm. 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 Ya kyau malam.
To nan ma sai mu yi ƙiyasul aula.
Haka.
Idan aka ce gurguwa ba za ta yi layya ba, ballantana mai yankakken ƙafa ko ƙafa ɗaya ko biyu, ƙafafuwan a yanke, ko wacce kwata-kwata ba za ta iya tashi ba ma.
To kaga wannan
Ga ƙafafuwan amma ba su da ƙarfi, sun yi kamar sun shanye haka, bara ma ta iya takawa ba, amma ga ƙafafuwan lafiyan su ƙalau, kamar lafiyan su ƙalau kai, amma ba su da ƙarfin da za su taka, ba za ta iya tafiya ba haka.
wai na haka. Haka.
Sai a ce ba za ta yi ba, saboda to ga mai tafiya ma saboda gurguwa ce, za a gane akwai ɗan matsala a tafiyar nata, ba za ta yi ba, ballantana wacce ba ta iya takawa kwata-kwata.
An ce ba za ta yi ba. Gaskiya ne.
Ga gurguwa ma da kafan da komai ba za ta iya yi ba, ballantana wanda aka yanke mata kafafuwanta ko kafarta guda ɗaya, kaga ba za ta yi ba, ba za ta yi layya ma.
Gaskiya ne. Gaskiya. Na'am. Alhamdulillah. Na'am.
Wannan shine simfi na nawa? Na uku.
Na uku kenan malam.
Na huɗu kuma ita ce dabbar da ba ta da mai,
Na'am.
wato za ka ganta a bushe, shine alhazila. Hadisin ya zo ya ce alkasira, amma alhazila ake nufi, wato ramimmiyar dabban da la mukha fiha ko la mukha laha, ba ta da ɓurgo, ba ta da mai, la shamala, ba ta da, in ka ganta malam a bushe.
Na'am. Wai, wai.
Don akwai irin wannan dabbobin ka je sayan layya, za ga gaba ɗaya ƙashi ne da rai, a bushe, a ainihin ƙwanjame.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Inda za ka yanka ɗan nama ne kawai za ka samu, babu alaman mai a tare da ita ko wani ɓargo, naman bai zai yi kyau ba.
Mm. Haka.
Inda mai balangu zai je soya shi ma, ina ji duk wanda ya ci zai ce kai wannan naman bai da kyau, gobe bai sake dawowa wurin ka ya saya ba.
Wai wannan
In kai balangonsa ko tsirensa, to ba a yi layya da ita.
ba a layya da ita.
Sai mai mai, sai dabban da za ka yi ka same ta bulbul.
Gaskiya ne.
Sai dai bulbul ɗin wata tafi mai wata tafi wata, wata tafi wata.
Wata. Na'am. Eh.
Saboda haka wacce take dai a rame ba za a ce dabba ce mai mai ba, irin wanda ka san masu sayan dabba za su zo su sa hannunsu a bayan dabba haka su taɓa haka.
Su taɓa sun san mai mai sun san mara mai.
To in ka taɓa ka sun san mara mai, in ka ji ƙashi kawai zalla ba wani santsi ko wani abu da ka kamo na nama, to wannan dabbar ba za ta yi layya ba. Kuma irin su ana Nana sai da su a lokacin layyan, za ka gan su a ƙwanjome.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
To ƙwanjomemmiyar dabba ba ta layya.
Gaskiya ne. Alhamdulillah.
Ba ta layya wanda ba ta da kitse, ba ta da ainihin ɓurko, ba za ta yi layya ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Don wannan alaman ba ta cin abinci ne kuma ba ta da nama a jikinta.
Mm.
To shi kuma layya girmama sha'irin alamun addinin Allah ne.
Mm. Gaskiya ne, gaskiya ne.
To kaga ka je kai da wata ƙwanjomemmiyar dabba wani ko kyauta aka bashi ba zai karɓe ta ba.
Allah. Gaskiya ne.
To in kai layya haka ba za ta yi ba.
Ƙwarai da gaske.
To wannan su ne siffofi guda huɗu wanda suka inganta a hadisin manzo Allah sallallahu kuma aka iyakance irin wa'annan aibubbukan wanda in sun samu dabba ba za ta yi layya ba.
Alhamdulillah. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Amma sauran kuma insha Allah za su yi, sai dai a ce da za ka samu wacce ba ta da wannan matsalar da za ta yi.
To alhamdulillah. Da ya fi.
Kamar a ce mai yankakken kunne za ta yi, mai yankakken ƙaho za ta yi.
Haka. Alhamdulillah.
Ko ɗazun wani ya min waya ya ce shi ya sayi gaje sayan ragon layya ne, amma ɗaya ƙahon ya fi ɗayan tsawo, zai yi layya ko bai zai ba?
Alhamdulillah.
Na ce ka saya zai yi. Kaga wannan ba matsala ba ne kenan.
Gaskiya ne.
Yawa to saboda haka rashin lafiyan da ta bayyana ita ne za a ce ba za a yi layya da irin wannan ragon ko saniya ko raƙumi ko akuya ba.
Na'am. Na'am. Alhamdulillah. Gaskiya ne. To alhamdulillah. To malam, idan muka bi bayanan malam na kyakkyawar dabba da kuma shekarunta da kuma wadda take da aibi a guje ta, sai mutum ya je ya siyo.
Na'am. Mm. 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 Mm.
To a inda tambayar take shine yaushe zai yanka.
To shi dai dabba ana layya ana yanka ta ne ranar sallah, wato ranar babbar sallah kenan.
Na'am. Mm.
Ranar babban sallah ake yanka layya.
Haka.
Idan an ce babban sallah shine 10 ga Zulhijja.
Na'am.
Watan Zulhijja in yi kwana 10 gari ya waye, to wannan ranar ake yanka layya, kuma duk malamai sun ijma'i akan wannan. Idan ka yanka ragonka kafin wannan ranan, to ka dai ci nama amma baka yi layya ba.
Alhamdulillah. Mm.
Shatu ka shatu lahmi.
Haka.
Haka nan mai hadaya da zai zo ya yanka hadayansa kafin ranar sallah, to shi ma da sai a ce ya ci nama amma bai yi hadaya ba.
To na'am.
Don manzo Allah sallallahu ya je da raƙumansa da sahabbai da abun hadayansu tun 4 ga watan Zulhijja suna Makka.
Na'am. Haka.
Gashi ana buƙatan kuma nama a ci, amma ba a yanka ba sai ranar sallah. To kaga ranar sallah ne ake yanka, wato
Na'am. Wato da ita hadaya da kuma layya rana ɗaya ake yanka su.
rana ɗaya ne, duk hukuncin su ɗaya, suna ne suka bambanta da kuma inda za a yanka. Hadaya dole sai a garin Makka, a haramin Makka, kuma mahajjaci ne yake yi.
To. Na'am. Haka.
Layya kuma ko ina za a yanka, kuma ba sai mahajjaci ba.
To alhamdulillah.
Shine kawai, amma siffofinsu da shekarunsu da matsalolin da zai hana a yi da su duk ɗaya ne da na hadaya da layya, babu ainihin babu bambanci.
Na'am. Na'am. Alhamdulillah.
To kaga wannan rana kenan.
Rana kenan.
To a ranan kuma akwai lokaci.
To.
Sai dai ranakun yana farawa daga ranan sallan har zuwa ranan uku, wai 13 ga wata, wato kwana 3 bayan sallah.
Na'am.
Na shine zancen da ya fi inganci.
Haka.
Domin ya zo a hadisin manzo sama, ayyamu tashriqi ayyamu zabhi, wato ayyamu tashriq su ne kwanakin wato masu haske na wannan wata.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am. Eh. Na'am. Mm.
Manzo Allah ya ce kwanaki ne na yanka.
Na'am.
To sosai aka yi saɓani wa'anne ne ayyamu tashriq ɗin, kwana nawa ne? Ranar sallah yana daga ciki, kaga yawmun nahar ake ce masa. To in ka wuce yawmun nahar akwai ayyamu tashriqi.
Mm.
Ayyamu tashriqi ɗin nan 11 da 12 ne kawai, haka wasu malamai suka fahimta, ko kuma ya kai har 13. Zance mafi inganci har 13 ne.
Haka. Na'am.
Don Abdullahi bin Abbas bin Umar yana cewa man gharuba lahu shamsu wa huwa bi minan min awsat ayyami tashriqi fala yanfiranna hatta yarmiya al-jimara min al-ghadi.
Na'am.
Duk wanda rana ta faɗi masa yana Mina a tsakiyan ayyamu tashriqi, to kar ya ce zai bar Mina sai ya kwana a Mina washe gari ya jifa.
Na'am. Mm. Na'am.
To wanne ne tsakiyan, wanne ne a cikin ayyamu tashriqi, wane rana ne aka ba da dama mutum zai iya komawa Makka? Shine ranar 12.
Haka.
Kaga ranar 12 shine faman ta'ajjala fi yawmaini fala ithma alayhi wa man ta'akhkhara fala ithma alayhi liman ittaqa.
La ithma alai. Na'am.
To sai ya ce a tsakiyan ayyamu tashriqi sai an yi kwana ɗaya na ayyamu tashriqi, ga kwana na biyu shine wanda in mangariba ta yi maka rana ta faɗi maka Amina ba za ka tafi ba. Kaga ne shine na tsakiyan.
Haka.
To akwai wani kwanan da zai biyo bayan sa kenan.
Haka. Kenan wannan.
To wannan kenan ranar sallah za ka yanka, haka ranar 11 ga wata za ka yanka, haka ranar 12 ga wata ma za ka yanka, 13 ma za ka yanka.
Mm. Na'am.
Saboda haka kenan kwanakin yanka za su zama kwanaki 4.
Na'am.
Kwanaki 4.
Mm.
Wani lokaci ne yankan yake halatta, ya halatta a fara yin sa?
Haka.
Shine ana fara yin yankan idan aka yi sallan idi.
Na'am.
Wato kar ka yanka dabbanka kafin sallan idi.
Na'am.
Idan mutum yanka kafin dabban sallansa kafin dabban idi, sallan idi, to yankan bai yi ba.
Eh.
Don wannan ya faru a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi, wani ya yanka kafin idi ya ce to wannan dai zaka ci nama amma ka sake me?
Alaihi.
Ka sake wani dabba.
Sake yanka.
Haka hadisin da muka karanta ɗazu, man zabaha qabla an yusalliya falyu'id makanaha ukhra wa man lam yadhba falyadhba.
Haka. Na'am. Haka.
Duk wanda ya yanka dabbansa kafin yayi sallah to ya sake wato wata dabban kafin sallan idi, ya sake yanka wata dabban maimakon wannan, ma'ana layyansa bai yi ba kenan.
Mm. Haka.
Wanda bai yanka ba kuma ya je ya yanka.
Haka.
To sai an yi sallan idi kafin a yanka, saboda wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Haka ne. Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
To sai wasu malamai sai suka ƙara bayan an yi sallan idin ma har sai liman ya yanka. Har sai liman ya yanka.
Na'am. Mm.
Wannan shi ma saboda wani hadisi ingantacce wanda manzon Allah sallallahu alaihi yake cewa wato duk wanda ya riga ya yanka yana zaton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi yanka to ya sake yankansa.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Wanda kuma bai yi ba ya yanka.
Wato in yanka kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kafin manzon Allah sallallahu alaihi abun nan ɗinsa bai ba ya sake kafin manzon Allah sallallahu alaihi.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
To wannan hadisin sai malamai suka masa fahimta biyu. Wasu malamai suka ce to wannan yana nuna kenan bayan an yi sallah ma har sai manzon Allah ya yanka zaka yanka dabbanka kafin me?
Na'am.
Kafin wato kafin kai ka yanka taka. Wasu bayan sallan ma ka jira tukun, sai suka ce to sai liman ya yanka.
Bayan sallah. Wannan shine fahimta ta. Na'am.
Wasu kuma suka ce a'a, abin da ake nufi in ka riga manzo Allah sallallahu alaihi yanka, wannan yana nuna kenan ka yanka dabbar ka kafin sallah.
Kafin sallar Eid.
Don manzo Allah sallallahu alaihi yana yin sallah yake yanka dabbansa, kamar yadda Abdullahi bin Umar ya ce yana yankawa a filin idi don kowa ya tabbatar da ya yanka ragonsa sai je gida ya yanka ragonsa.
Na'am.
Kenan ana sallamewa a sallah.
Gaskiya ne.
Shi yasa ake son liman idan ya je ya yi sallan idi ya yanka ragonsa a masallacin idi, ya nuna wa mamu yadda ake yanka rago, kuma a tabbatar da liman ya yanka a fita daga shakka.
Gaskiya ne.
Shikenan sai je gida ya yanka, kowa ya je gida ya yanka nasa.
Gaskiya ne.
To kaga hadisin zai iya ɗaukan qabla sala ake nufi ko qabla zabhil imam.
Alhamdulillah. Eh. Haka.
To abin da ya fi maka bayan sallah ɗin ka ɗan ba da tazara.
Na'am.
Ai in dai liman, in dai ragonka a gida zaka dawo ka yanka daga masallacin idi, to kaga liman ya yanka nasa kenan.
Kun dawo tare da liman kenan.
A in a can zai yanka ba matsala.
Gaskiya.
In kuma a gida ne to ya danganta, in gidanka ya fi nasa nisa ko baka tsaya ka saurari kuɗuwa ba za ka riga liman yankawa.
Eh, gaskiya ne. Eh.
To saboda haka sai a ɗan bar ɗan gab dai bayan idi don a fita daga saɓani.
Gaskiya ne. Alhamdulillah. Na'am. Na'am.
Amma dai zahirin hadisai da manzon Allah sallama wanda suka fi yawa yake sawa a sake yankawan, yana cewa kafin a yi sallah.
Sallallahu alaihi wasallam. Eh. Haka.
Don kaga nan cewa man zabaha qabla an yusalli, ba ce qabla an yusalli al-imamu ba, wanda ya yanka kafin ya yi sallah, ba ce kafin liman ya yi sallah ba.
Haka ne.
To kaga zahirin sai nan in an yi idi zaka iya yankawa.
Haka ne.
To amma in ka dan jinkirta har zuwa lokacin da wato limamin ka yanka, wannan shine yafi kyau domin fita daga saɓani.
Eh. Na'am.
Kuma liman ya yanka a masallacin idi kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yanka, kamar yadda ya tabbata hadisin Bukhari, kuma Abdullahi bin Umar yake ba mu labari.
Haka ne. Sallallahu alaihi wasallam. Eh.
Saboda haka a yi din kowa ya fita daga shakka, liman ya yanka sai a je a yanka rago.
Haka ne. To alhamdulillah. Shikenan. Alhamdulillah.
Kenan da hantsi ake fara ake yanka mai layya kenan, ba za ka yi da sassafe ba har ma sai an sauko daga idi.
Salayya. Na'am. Mm. Gaskiya ne.
Sauran kwanakin kuma za ka yanka duka kowane lokaci, amma an fi son da rana.
Na'am. Haka.
Wasu malamai suna ga idan azahar ta yi baka yanka dabban ka ba, an yi zawali kenan, to ka bari sai washe gari ka yanka da hantsi.
Eh. Da safe.
Wato da hantsi dai ya fi falala akan bayan azahar.
Na'am.
Amma wanda ya yanka bayan azahar ma ya yi.
Mm.
Da diddire ne in ka yanka, wasu malamai suka ce yankan bai yi ba sai ka sake, wasu kuma suka ce ba sai ka sake ba, amma wannan duka ijtihadi ne.
Haka ne.
To mutum ya ƙoƙari dai ya yanka da hantsi din domin fita daga saɓani.
Mm. Haka ne. Na'am. To alhamdulillah.
Na'am.
To malam, gashi na siyo dabba ta mai kyau, na komai na bi. Gani da bayan idi na ba da tazara zan yanka, ya ake yankan?
To yankan dabba babi ne mai zaman kansa, kuma kusan babu bambanci da yanda ake yanka kowace dabba da layya.
Eh. Na'am.
Manzon Allah sallallahu alaihi dai kamar yadda muka karanta a hadisin ɗazu, hadisin Bukhari da Muslim, cewa da ya yanka raguna guda biyu farare masu ƙaho, ya ce biyadi, kuma da hannunsa ya yanka, sannan sammallaha wa kabbar, ya yi bismillah ya kabbara.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am. Haka. Na'am. Haka. Na'am.
Kaga hadisin yana koya mana sunnonin yanka. Farko za ka yanka da hannunka shi ya fi Akan me?
Ka ba wa mahauci, ka ba wa wani ya wakilta ma.
Wani ya yanka maka. Wani ya yanka maka, ka wakilta.
Na'am.
Amma in ka wakilta ya yi. Amma ka yanka da kanka shefi.
Mm.
Shi yasa wasu daga cikin sahabbai suke ba matansu su yanka da kansu. Kaga dai al'adar mu mace bata cika yanka hadaya, amma da za ta yanka da kanta din yafi akan namiji ya yanka mata.
Haka. Mm. To.
Amma in wani ya yanka maka yayi. A ce wani malamin anguwan ne yake yanka dabban ko mai gidan ne yake yanka duk family, shi baban ko kakan duka babu wani matsala.
Haka. Mm. Na'am.
Amma manzo Allah zabaha biyadihi, ya yanka da hannunsa.
Da hannunsa sallallahu alaihi wasallam.
To amma idan muka koma hadayansa kuma guda 60 ya yanka da hannunsa, sauran kuma sai ya wakilta sai na Ali yanka, sai wakilcin ma yana yi kenan.
Ya biyo su. Haka ne.
So da haka idan kai wakilci babu laifi, amma ka yanka da hannunka.
Na'am.
Sai ya ce ya yi bismillah kuma ya kabbara.
Na'am.
A sai in ka zo yanka za ka ce bismillahi Allahu akbar. Haka ake yanka, bismillahi Allahu akbar.
Na'am. Na'am.
Haka ake yanka dabba.
Haka.
Sannan kuma ana so a fuskantar da ita alƙibla, kamar yadda kowace dabba ma in za ka yanka ya zama ta kalli alƙibla kafin ka yanka ta, haka ake so.
Na'am. Mm. Na'am.
Idan ka fuskantar da ita ta jujjuyawa duk ta inda ka yanka ma yayi, ba sharaɗi ne sai ta kalli alƙiblan ba.
Haka. Mm. Haka ne.
Sannan na biyu, abun nan ana yanka ko na gaba kai, ana yanka wuya ne ba ƙeya ba.
Haka.
In ka yanka ƙeya baka wannan kashe ta kai, ba yanka ta kai ba, domin yanka ana yi ta wuya ne. Shi sa manzo Allah ya danne ta sai ya ɗora ƙafansa a gefen wuyan ya taka sai ya yanka, don kar kai kuskure wajen yankawa.
Na'am. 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 Eh.
Saboda haka wuya ake yankawa.
Haka.
Kuma idan ka yanka wuyan nan ka tabbatar da ka yanke maƙogoro da wasu jijiyoyi guda biyu da suke gefen maƙogoro wanda ake ce musu wadajani, ko a ce wadajaini.
Na'am. Na'am.
Wato ka yanka maƙogoro gaba ɗaya, ga wata jijiya gefe da gefe nan, su ma wa'innan jijiyoyin ka tabbata ka yanka su.
Na'am.
Wasu malamai sun tafi dole sai an yanka abubuwa guda uku nan yanka yi maƙogoro da wa'innan jijiyoyi guda biyu na gefe.
Na'am.
Inda zaka kuskure baka yanka ɗaya ba suka ce bai yi ba. Wasu kuma suka ce a ɗaya daga cikin su ne, ko ka yanka maƙogoron gaba ɗaya ko kuma ka yanka jijiyoyin gaba ɗaya in kai yayi.
Haka. Haka.
Wasu suka ce a samu dai maƙogoro ko da da jijiya guda ɗaya ne shine yankan yayi, in ma ɗayan bata samu ba.
Na'am.
To amma ka tabbatar dai ka don fita daga shakka ka yanke maƙogoron nan gaba ɗayansa da jijiyoyin da suke gefe da gefen maƙogoron, wanda ake ce musu wadajani da Larabci, ana ce musu jannaye da Hausa, sai dai ban sani ba ko daidai ne aka fassara ko ba daidai ba, wallahu alam.
Mm. Yawwa. Haka ne. Na'am. Haka ne. To
Amma dai ala ayyalin an ce maka jijiyoyin da suke gefen maƙogoro guda biyu sanannu ne, musamman wanda yake yanka dabba ya sani.
wannan an gane, gaskiya ne, gaskiya ne ƙwarai.
To in kai haka, kai wannan yankan ka yayi.
Haka ne.
Bismillahi Allahu akbar. Kuma kowa yana yanka, namiji yana yanka, mace tana yi, babba yana yi, yaro yana yi.
Wai amma a ƙasar Hausa malam ba mu saba shi ya halatta.
Eh, ba a saba ba ne, amma ya halatta.
Na'am.
Kuma kun san ijma'i ne ma cewa ya halatta mace ta yanka dabba.
Mace ta yanka. Na'am.
Ba kamar mu al'adar mu a ce wai a sai dai in malama ne ta goyi yaro namiji, wai ka samu ƙaramin yaro ta goye shi.
Wai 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 gaskiya ne, gaskiya ne.
Kaga wannan ba shari'a, babu shi a shari'a. Za ta yanka dabban ta, sahabbai mata akwai masu yanka layyansu da kansu.
Na'am.
To amma in abun da ya zama wani bambaron, shikenan ta wakilta kawai.
Mm. Haka ne.
Namiji ya yanka mata kawai, babu wani damuwa ai don an wakilta wani.
Mm. Gaskiya ne, gaskiya ne.
To wannan shine yadda ake yanka wato ainihin ita dabba ne.
To alhamdulillah, alhamdulillah. To malam kafin mu ci gaba akwai kira-kira da muke samu, za mu ɗan ɗaga kaɗan sai mu ɗora.
Na'am. Ba laifi.
Na'am. Salamu alaikum.
Alaikar salam.
Na'am, da wa muke magana?
Da Alai Ɗanlami Isa Abubakar daga Ibadan, Najeriya.
Alhaji Ɗanlami Isa Ibadan, kana lafiya?
Lafiya lau, ina gajiya.
To alhamdulillah, ya mutanen Ibadan?
Muna nan lafiya lau.
To alhamdulillah, menene kake ɗauke da shi a wannan shiri namu?
Ina son tun da aka soma dai yau dai Allah ya sa na samu magana.
To mun taya ka murna Alhaji Ɗanlami.
Yawa, Revolution ina so in ba da faɗakarwa ne ku sanar imma ga gwamnatin Saudiya ga gwamnatin Najeriya.
Yawwa. Muna jin ka.
Yawa, kaga alhazai masu tafiya aikin haji ko?
Eh.
To ina son ba da shawara na cewa jakunkunan nan da ake ɗan ƙananan nan da ake musu ƴan ajiyoyi a gefe.
Eh. Eh.
A mai da ajifan su ciki domin akan samu tsofaffi ne wasu ƙauyawa ne.
Haka.
Sai a buɗe jakarsu a samu su ƙwaya ko wani mugun abu. Sai ga mutum ya je ya tafi sarƙa bai san dalili ba. In kuma ya samu ya wuce sai a samu wanda ya yi wannan kayan zai samu kuɗin riyal 5 ko 10 ya tashi sayan kayansa.
Subhanallah. Subhanallah.
Saboda haka kaga idan aka yi wannan sa dukkan wani Alhaji ya zama da cewa ya sa ɗan ƙaramin kulli ya kulle bakin zip ɗinsa.
Haka.
Kaga wannan ƙananan ajiwan da ake gefe da gefe sun koma suna ciki.
Haka.
A samu wani ya buɗe mar jaka ya sa masa ƙwaya a ciki.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To ba laifi, in Allah ya yarda za a kai wannan shawara.
Contribution ɗina na biyu.
Eh, ina jin ka.
Idan kun duba inda ake zuwa wajen Hajar al-Aswad ɗin nan.
Eh.
Akwai wasu daga gefen Ka'aba za a ga sun yi layi, sai ka ga maza da mata an saci mu juna, wanda yake haramun ne abin da ake, kuma hankalin gwamnatin Saudiya da wasu malamai ku faɗakar.
Haka ne.
Sannan kuma na uku, wannan a gaba da live aka yi.
Eh.
Ina share Mansur, na je cin abinci, wasu suka kirawo junansu.
Eh.
A nan rashin kunya.
Ikon Allah.
Yanzu da dokar kada a yi sata.
Haka.
Sai na ji suna faɗin cewa ai akwai alhazai ƙasa kaza na ƙasa kaza wurin ziyara ya an yi azama an cika, wani kaza ya biya ko dala 30,000, wane ya kaza, wane ya kaza. To saboda haka wajen ziyarar nan su ma ya kamata ma'aikatan Najeriya ko na Saudiya su sa ido, ana cutar da mutane a gurin.
Gaskiya ne. To ba laifi a Alhaji Ɗanladi, Alhaji Ɗanlami daga Ibadan. Wannan shawarwari naka masu muhimmanci ne, kuma in Allah yadda za a kai su ga duk inda ya kamata. Abinda kuma malam zai yi tsokaci akai, in Allah yadda zai yi tsokaci akai insha Allahu.
To Allah ya
Mun gode ƙwarai da gaske, kuma muna taya ka murna cewa yau ka dace ka same mu, ma muna maka godiya bisa jimurin kallon mu da kake da kuma bugu mana waya.
Alhamdulillah.
Mun gode.
Masha Allah.
Eh, wato mun gode. Yawwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, da wa muke magana daga ina?
Daga Maiduguri, Usman Hassan daga Maiduguri.
Usman Hassan daga Maiduguri. Ka wani lafiya?
Lafiya kalau.
To alhamdulillah, malam yana jin ka, me kake ɗauke da shi?
Eh to abin da nake ɗauke da shi, ina so in san wani lokaci ne layyan yake iya karewa ranakunsa. Mun ji na guda uku, rana uku ne.
Eh. Eh.
Zuwa ga kwana huɗu din zai yi mutum ya yi layyan ko kuwa yaya?
Haka. To shi kenan, to yayi kyau, to ba laifi, insha Allah malam zai amsa maka. A Malam Usman Hassan, mun gode ƙwarai da gaske bisa jirmirin kallon mu.
Masha Allah, Allah ya taimaka, Allah ya taimaka, Allah ya taimaka.
Mun gode. To amin, mun gode, mun gode. To amin, amin. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Nam, da wa muke magana?
Yawa, daga Ahmadu ne daga Hadeja.
Ahmadu daga Hadeja.
Eh,
To yayi kyau. A yaya mutanen Hadeja?
sai lafiya kalau.
To alhamdulillah, a ƙofar fada kake ko a Bulunkutu?
A Hadeja, Hadeja fa.
To oh, to yayi kyau, to na gane. To menene tambayar ka ga malam?
Ina ku fatan alkhairi.
To alhamdulillah.
Lafiya kalau.
To alhamdulillah, to menene kake ɗauke da shi?
A Ayari.
To ina jin ka, alhamdulillah, to yayi kyau. To menene kake ɗauke da shi?
Ina muku fatan alkhairi, kuma wannan gidan rediyo kullum ina kallon sa, a wani gari yake ne?
To a Madina, daga Madina muke watso shirye-shirye.
To daga Madina.
Eh.
To ina fatan alkhairi. Kullum ina tare da ku.
To To alhamdulillah, to Malam Ahmadu, mun gode ƙwarai da gaske bisa jimurin kallon mu da kake.
Taba sanin Ina muku fatan alkhairi, mu ma ai mana addu'a.
To Allah Ubangiji ya taimaka, Allah ya biya maka bukatunka. Mun gode ƙwarai da gaske Malam Ahmadu da ka kira mu daga Haɗeja Ginsau birnin Doki.
To muna muku fatan alkhairi, mu ma ai mana addu'a, Allah ya kai mu je mu sami ku haka.
To Allah ya tabbatar insha Allah. Malam Ahmadu, mun gode ƙwarai da gaske. Mun gode.
A gode sa.
To amin. To a huta lafiya, a huta lafiya yau.
Huta lafiya.
A huta lafiya. Assalamu alaikum.
To na shi ko.
Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kamar Ishaku Idris ne ke magana daga Katsina.
A wane ne daga Katsina?
Eh, Ishaku Idris daga Katsina.
Isiyaku Idris, ka wuni lafiya?
Lahiya alhamdulillah.
To alhamdulillah ya.
Masha Allah, yana na ne makwata yana tambaya gare ni.
To bismillah.
To tambaya ta ita ce.
Na'am.
Kullum shekara ina yin layya ni da iyalina.
Haka.
To sai kasance wannan shekara yi ba da halin yi, amma mai ɗaki na tana yanka mu, tana da rago tana yanka mu gidan mu duka.
Haka. To ya she insha Allah malam zai amsa maka tambayar ka insha Allah, Malam Isiyaku Idris.
To alhamdulillah, to na gode ƙwarai, a tashi lafiya.
Mun gode, mun gode. Yawwa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da wa muke magana?
Da Nuhu Adamu kuke magana daga Chad.
Ka rage akwatin rediyon, akwatin talabijin ɗinka, ka rage akwatin talabijin ɗinka, ka ji mu daga waya do Allah.
Da Okay, da kyau.
Eh, da wa muke magana? Da wa muke magana?
Da Nuhu Adamu ne daga Chad.
Nuhu Adamu daga Chadi, daga N'Djamena ko daga ina?
Daga N'Djamena ƙwarai kuwa.
To alhamdulillah, ya mutan N'Djamena?
Alhamdulillah, ya alheri.
To alhamdulillah.
Da muna muku fata alheri insha Allah.
To mun gode Malam Nuhu, menene kake ɗauke da shi Malam Nuhu?
Tambaya ta shine ina fatan kuna nan lafiya da kuma kun isa gari mai tsarki lafiya.
To mun gode.
Wannan shine fata na alheri da nake muku da kuma mu ku samu cikin addu'a insha Allah, dan 2014 Allah ya sa muna daga ciki kuma muna kyautata don za mu koma da iyalanmu insha Allah.
To, to Allah ya tabbatar Malam Nuhu, Allah ya tabbatar insha Allah.
Kana kuma tambaya ta shine menene ingancin hadisin da ake cewa idan Zulhajji ya shiga daga 1 zuwa rana 10 ya na da kyau a ce duk musulmi ya azumci, in ya azumci duk wannan ranakun, shin yana da wani falala na musamman ko kuma dai?
Eh, To insha Allah Malam zai amsa maka.
Yawwa, kuma tambaya ta ta biyu shine
Insha. Na'am.
a tattare da
Ka rage akwatin talabijin, ka ji mu ta waya kai tsaye, ka rage akwatin talabijin ɗinka, muna tare da kai.
aikin haji, na rage na yi off ma.
Yau bismillah.
A tattare da aikin haji misali, ni ma'aikaci ne wanda yake ina aikin ina karɓan albashi.
To bismillah. Eh. Na'am.
Amma ma'aikatar mu kuma tana ba mu bashi wanda yake ba magana kuɗin ruwa, amma a shekara ɗaya ake yanka da kaɗan kaɗan, wanda kuma kusan yawanci dai baya uzuri a cikin harkan zamantakewar mu na yau da kullum.
Aha, na'am.
To yana zai yiwu in yi wannan bashin in biya wa wani misali, alabi shi ya je ya dawo, ni kuma in ci gaba da biya a hankali?
Haka. To
Tunda a salari na ne kuma ba riba a ciki ba komi, abinda ka ɗauka shi za ka biya, za a gutsutsura shi cikin shekara guda.
na'am, to ba laifi. To insha Allah malam zai amsa maka insha Allah. Insha Allah.
Jazakumullahu khair.
Yawa mun gode Malam Nuhu wanda kira mu daga N'Djamena ta Jamhuriyar Chadi. Mun gode. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Hello?
Na'am, na'am, muna jin ka.
Alaikum salam.
Da wa muke tare?
Lafiya kalau.
Na'am, da wa muke magana?
Kauni Shetima.
Na'am.
Kauni Shetima ne.
Kauni Jadduma.
Na'am.
To daga ina ne?
Daga Maiduguri.
Daga Maiduguri. To alhamdulillah, yaya mutanen Maiduguri?
Lafiya kalau, alhamdulillah. Ina kallon TV ne na gan a rubuce na buga kuma ba su ne ba nan masu ba ne.
To oh, ba nan ba mu ba ka samu?
A wannan numban na gan a jikin TV ne wanda suna a tambaya na akan haji.
Eh, to kana da tambaya ko kuma gaisuwa ce?
Eh, ina da tambaya kuma ga akwai gaisuwa ma.
To bismillah, duka muna jin ka.
To masha Allah, ya aiki.
Alhamdulillah, mun gode Allah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Masha Allah, Allah saka alheri.
To amin, kai ma Allah ya saka ma da alheri, Kauni Judduma.
Alhamdulillah, tambaya na dama akan yanka ne.
Eh, bismillah.
Wato ina da rago ɗaya kuma da tinkiya ɗaya.
Na'am, na'am.
To da iyali na wannan duk zan yi niyya ne in yanka duka mu ne ko sai mutum da zai samu kowa da ɗaya ne?
To yayi kyau. To in Allah ya yarda malam zai amsa maka insha Allah. Sai tambayar ka ta biyu.
Na biyu ne kawai Allah ya sa kamar alheri ga wannan fitina da na garin mu wannan, Allah ya sa Allah ya mana afuwa.
To amin, to amin, amin. To mun gode ƙwarai da gaske, Kauni Jadduma daga ka kira mu daga Maiduguri. Mun gode. Yawa, to mun gode. To alhamdulillah. Yawa. Fi amanillah. Fi amanillah. Malam, ga tambayoyi da yawa, ga kuma wataƙila kafin mu zo tambayoyin malam za mu so wato mu ji yadda ake yi da naman layya bayan mutum ya gama.
Mm.
Yaya mutum zai yi da wannan naman layya? Don malam akwai wasu zaka ga har rataye kan layya suke, yaya abin yake?
Mm. Mm. Suke. To, shi dai layya kamar yadda na faɗa a baya, Wato in ka riga ka yanka ka yi ibada da ake buƙata ɗin, kuma ladanka na yin layya za ka same shi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala matuƙar ka yi tsakaninka da Allah don samun lada ɗin.
Na'am. Na'am. Eh. Na'am.
Shi kuma naman a yanda shari'a ta riba shi, za ka ci ne kuma ka yi sadaka.
Na'am. Na'am.
Wato wa ɗaimul ba'is al-faqir kulu fakulu wa ɗaimul ba'is al-faqir, ka ci sannan kuma ka ciyar da wanda yake faƙiri.
Na'am. Na'am.
Idan aka ce za ka ba wa faƙiri abu, yana nufin sadaka ne kenan za ka bayar.
Na'am.
To sai ya zama na nama kala biyu ne, imma wanda kai za ka ci kai da iyalanka kenan, da kuma wanda wasu za su ci.
Mm. Na'am. Haka. Na'am.
Wasu nan imma ya zama sadaka za ka bayar ko kyauta. Idan muka ce sadaka shine mutumin da bai da shi, miskini, sai ka bashi don ka tausaya masa, kaga sadaka kenan.
Haka. Haka. Sadaka kenan. Na'am.
Kyauta kuma ya fi ƙarfin abu ma, amma sai ka bashi saboda zumunci ko don danƙo na soyayya, maƙwabcinka, ɗan uwanka, abokinka, kaga wannan ba wai don bai da shi ba ne kila za ka bashi, saboda danƙon zumunci ya ƙaru, saboda soyayya ta ƙaru a tsakaninku.
Wataƙila maƙwabci, ɗan uwa, aboki. Na'am. Kyauta ce. Na'am. Na'am. Haka.
To kaga za ka bayar, za ka ci.
Haka.
Kuma cin kai wanda za ka cin ya kasu kashi biyu, haka wanda za ka bayar ɗin.
Na'am malam. To.
In ma ya zama wanda za ka ci yau ran da aka yanka ragon nan, ko kuma wanda ka ajiye sai gobe ko jibi ko nan gaban ya ga dama ya shekara ma, in za ka iya ajiye shi ba zai ɓaci ba.
Haka. Na'am.
Haka wanda za ka ba ko ka bayar yanzu ko ka ajiye sai nan gaba ka bayar.
Haka.
To wannan shi sai ka sa mana kenan naman layya kashi uku ne. Akwai wanda za a ci, akwai wanda za a yi sadaka, akwai kuma wanda za a ajiye don gaba, ko don sadakan ko don a sake ci.
Na'am. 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 Haka.
To shi yasa Manzo Allah sallallahu alaihi wataran wasu fakirai sun shigo garin Madina, sai manzo Allah sama ya sa aka yi shela, aka ce daga yau an yi doka kada wani ya ajiye naman layya sama da kwana uku.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dole aka dinga fito da shi ana bayarwa sadaka, ana ta bawa miskinai nan sadaka. Da shekara ta zagayo aka yi layya, sai suka ce ya Rasulullahi, bana ma irin bara ne,
Haka.
ba za mu ajiye sama da kwana uku ba? Sai manzo Allah ya ce a'a, yanzu za ku iya ajiyewa sama da kwana uku.
Na'am.
Yace kuntu nahaitukum an iddikari luhumin abahi walakin kulu wa tasaddaqu wadakhiru innama nahaitukum min ajali daffa.
Na'am.
Yace da na hana ku ku ajiye naman layya, lalle haka ne shekarar da ta shige, amma yanzu na ba ku dama ku ci, ku yi sadaka, ku ajiye. Na hana ku ajiyewa ne saboda wa'annan mutanen da suka shigo garin Madina miskinai, in za a ajiye naman layya ina za su samu abinci, shi yasa na ce kar ku ajiye. To amma tun daga wannan lokacin har zuwa yanzu ya halatta ajiye naman layya.
Na'am.
To kaga za ka ci, za ka ba da sadaka, za ka ajiye, haka ake son a riba shi.
Na'am. Mm. Haka. To alhamdulillah.
Kuma wannan abin da ka faɗa ana rataye shin, kaga galibi da yanda ake yi idan aka yanka ragon layya, to kayan cikin ne kawai ake ci a ranar sallah.
Mm. Mm. Na'am.
Sauran kuma sai a je a rataye ragon, sai washe gari sai a ɗauko sai a yayyanka nama.
Na'am. Haka. A yanka shi.
Shine ranar cin jan nama kenan washe gari.
Na'am. Haka.
To amma yanzu abubuwa kullum ƙara sauƙaƙe su ake yi. In an yanka ragon sai a kira mahauci gaba ɗaya ya yayyanka shi, a ware na bayarwa, a yi masa gunduwa, an hutar da mata ma a sara ƙashin, a yanka ƙanana, a je a soya, a dafa a ci, ba sai an abin nan.
Alhamdulillah. Yanka shi. Gaskiya ne, gaskiya ne. Ƙwarai. Duk baya laifi.
Duk da cewa har yanzu a ƙauye ana irin wannan ajiye nama ɗin ya kwana, amma galibi dai yanzu haka ake yi.
Na'am. Eh, yani wato duk wanda aka yi ba laifi algafarta.
To saboda ba laifi kowanne ne. Shi yasa ai ka ci, ka yi sadaka, ka ajiye.
Na'am. Na'am. Haka.
Wanda ya ajiye bai laifi ba, wanda ya ci bai laifi ba, wanda ya sadaka bai laifi, wanda ya haɗa duka bai laifi ba.
Haka. Na'am. Alhamdulillah.
Saboda haka sunnan shine ka kasa uku.
Haka.
Ana buƙatan ka ci kai da iyalinka daga naman layyanka.
Mm.
Shi yasa wannan kuma zai samu wani bayani wanda manzo Allah sallama ranar idin babban sallah baya karyawa, sai an yi sallan idi ya yanka ragonsa, sai a fito da hantan sai a gasa masa sai ya ci.
Haka ne. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Sallah sama da shi yake karyawa. Shi yasa malamai suka ce to mustahabbi idan ranar layya ne kada ka ci abinci kafin ka tafi idi, ka tafi idi baka karya ba, in kai ka dawo ka ci abinci, son samu ma ka ci daga ragon layyanka.
Na'am.
Amma kaga sallan azumi kuma manzo Allah tun kan ya tafi idi yake cin dibino.
Mm.
To shi kuma sunna ka karya kafin ka tafi idi sallan azumi, saboda dama ai kai kwana 30 baka cin abinci da rana ko 29, yanzu ai ranar abin nan murna ne na za a ci abinci, to sai ka ci wancan.
Na'am. Gaskiya ne. Na'am. Na'am.
Kuma dama kana cin abincinka, kana marmarin ragonka ne, saboda haka sai ka jira ragon ka ci in za ka iya haƙuri, in ba za ka iya ba kuma ka barin an sauko ka ci abincinka.
Eh. Na'am. Alhamdulillah.
Haka ake so ko ne abinci ma.
Alhamdulillah. Hakan.
To saboda haka ka ci daga naman layyanka sunna ne, ka yi sadaka sunna ne, in ka ga dama kuma ka ajiye wani daga cikinsa.
Haka. Hakan. Mm.
To wannan haka ne ake yin Wato layya.
Hakan.
Kar ka zama marowaci, don duk wanda bai ba wani ba ya zama marowaci.
Haka ne.
Kaga siffa ta rowa mummunan siffa ne. Manzo Allah ba ya nemi tsari daga ita, kuma abu ne wanda yana zubarwa da mutum mutunci.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kar ka ce ba za ka ci ba, manzon Allah ya ci.
Haka.
Ajiyewa kuma in akwai na ajiyewan ka ajiye, an baka dama, ko don yin sadakan ko kuma don ci nan gaba ko don iyalanka su ci, duka an baka wannan daman.
Haka ne. Mm.
Ibadan da ya turan da ka yanka ragon jinin ya zuba, ka riga ka yi ibada. Wannan naman kuma ya rage.
Alhamdulillah.
Inda a ce mutum bai cin ba, ladansa ya yi.
Haka.
In a ce dukansa ya yi sadaka, ladansa ya yi. In duka ya cinye ragon gaba ɗaya bai ba kowa ba ma, ladan layyansa ya je. To amma da yanda ake so ka ci, ka ba da sadaka, ka ba da kyauta.
Alhamdulillah. Alhamdulillah, gaskiya ne.
Wannan shine ya tabbata a sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillah. Gaskiya ne. To malam, sai kuma akwai abin da malam bai ɗan taɓo ba.
Na'am.
In sai da layyata.
A ba a sai da layya ai.
To
Ai layya an riga an saya don ibada, da layya da hadaya ba a sai da su.
Allahu akbar. Na'am.
Tun da ya sai da layya ya yi kuskure.
Na'am.
Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi da ya ba ya wakilta sai na Ali ya yanka masa ragon layyansa, sai ce to kar ka ba wa mahaucin daga layyantawa.
Eh.
Kamar ya ɗauki fata a ce ya ba wa mahauci shine ladan fiɗansa, ko wani nama ladan fiɗansa.
Shine ladan fiɗarsa na.
Manzo Allah ya ce nahnu nu'ihi min indina, mu za mu bashi daga wurin mu kuɗi, amma ba yadda ka ba da fatan ko wani nama a maimakon ladan fiɗan da aka maka ba.
Za a ba shi kuɗi. Mm.
Kaga kaman ka sayar ne kenan. To ballantana ka ɗauki fatan layyanka ka je ka ce za ka sayar, ko ka ɗauki wani nama ka je ka ce za ka sayar, wannan ka aikata haramu. Manzo Allah sallallahu ya hana, kamar yadda ya tabbata hadisin da Imam Muslim ya rawaito. To zaka ba a sai da komai na layya, ko fatan ko kan ko ƙafafuwan ko naman ko hanjin ko kayan cikin, ba abun da ake sayarwa. A ci a yi sadaka kawai. Fakulu min ha wa adaimul ba'is al-faqir. Ku ci daga layyanku kuma ku ciyar da fakiri wanda bayi da shi ne tsananin talauci.
Mm.
To mawadacin ma za ka iya bashi, wato kyauta da sadaka da ci, amma sayarwa ba a yadda a sayar ba.
Haka ne. Na'am.
Na'am.
Gaskiya wannan bayanin yana da matuƙar muhimmanci sosai.
Alhamdulillah.
To malam, in muka dawo kan masu kallonmu waɗanda suna taimaka malam fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya ƙara ƙaunar juna.
Alhamdulillah.
Shine akwai wato wanda ya magana akan cewa wato shi yana ganin wasu a gefen Ka'aba suna neman za su sha baƙin dutse, za su sumbaci kuma maza da mata da cunkoso sauransu, ya ce a ja hankalin alhazanmu.
Za su taɓa Hajarul Aswad. Suna abu nan. To gaskiya wannan bai kamata ba mutum ya je ɗakin Ka'aba.
Na'am.
Lallai ɗakin Ka'aba ana cakuɗe maza da mata, kuma wannan abu ne wanda ba za a iya gyara shi ba.
Mm.
Me yasa ba za a gyara shi ba?
Haka ne.
Saboda a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka ake yi, ba a hana ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Yau idan ka ce za ka ware ɓangaren mata a ɗawafi daban, ɓangaren maza daban, to ka shigar da al'umma cikin ƙunci, kuma ka haramta wa wasu kusa da ɗakin Ka'aba.
Mm. Mm. Haka ne.
Kuma yin ɗawafi kusa da ɗakin Ka'aba ya fi falala.
Haka ne.
Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bari tun a zamaninsa akwai maza akwai mata a cakuɗe ake.
Haka. Na'am.
Amma dai yana gaya wa matan irin su Aisha, za ku yi ɗawafi ku dinga zuwa da daddare don lokacin babu maza sosai, su samu wani lokacin da babu maza sosai.
Haka ne. Mm. Gaskiya ne.
Amma wannan cakuɗuwa da maza da matan da a ce yana zai gyaru, da an gyara shi a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To tunda ba a gyara shi ba, manzo Allah ya bar shi haka, to shari'a ta yi rungumin a yi ɗawafin a haka.
Mm. Mm.
Amma kai akan kanka ne za ka ɗauki mataki.
Haka.
Kar ka bari jikinka ya taɓa na mace sai lalura.
Haka.
Ba za ka zo kana tafiya ka manna jikinka da na mace ba, a'a, sai a ɗakin Allah.
A ɗakin Allah kuma.
Sai dai in kana cikin tafiya ne ta zo ta yi karo da kai ko aka ture ka kai karo da ita, sai kai ƙoƙari nan ma iya ƙoƙarin ka ka ja da baya yadda ba za ka manna jikinka da ita ba.
Mm.
Wato ka ji tsoron Allah a lokacin da kake ɗawafi.
Mm.
Kar ka taɓa jikin mace sai dai in halin lalura. Shi yasa in ko mutum ba dama fajiri ba ne, yana ɗawafi a ɗakin Ka'aba ya ta karo da matan amma bai zai ji sha'awa ta motsa masa ba. Kamar ma namiji haka zai ji.
Allahu akbar.
Duk masu ɗawafi ka tambaye su ka ji in suna taɗi.
Allahu akbar.
Saboda a lokacin ko hankalinsa ya koma zuwa ga Allah ta'ala. Gashi ana cakuɗe maza da matan amma ba mai jin komai.
Allah.
Wanda inda a kasuwa ne ko a wani wuri daban da abun sai ya zama fitina.
La ilaha illallah.
Amma ɗakin Ka'aba ba zai zama fitina ba saboda wurin ibada ne. Matuƙar ibadan ne kawo ka, to da mace da namiji kusan ɗaya kake ganin su gaba ɗaya.
Allah. Allah. Allah.
Amma wanda shi kuma fitinanne ne dama ya zo saboda ya yi ɓarna, to kaga shi wannan zai iya dama abun da ya kawo shi ba ibadan ba ne, zai iya ga wata mata ya sha'awanta ko ya manna jikinsa da mace saboda ya ji daɗi. To wannan haramun ne, sai ka yi iya ƙoƙarinka na kakkaucewa. To amma wannan wurin taɓa Hajarul Aswad, a ce sai ka yi layi Wannan wurin da suke hawa suna bi tsakanin rukunul yamani da hajarul aswad ana ce masa shazarwan.
Mm. Mm.
Wani ɗan dakali ne wanda yana cikin foundation ɗin ɗakin Ka'aba.
Na'am.
To da Larabawa suka zo gina ɗakin Ka'aba ba su ɗauko daga ƙarshen foundation ɗin ba, sai suka ɗan shiga ciki kaɗan. To shi yasa kaga wannan ɗan wurin ya ragu har ana iya hawa a kansa a je hajarul aswad a abun nan.
Na'am. Mm. Na'am.
To in zaka kewaye ɗakin Ka'aba dole sai ka haɗa da shi. Don Allah ta ce wal yatawafu bil baitil atiq, ka kewaye tsohon ɗakin Ka'aba ba sabo ba. To wannan wurin shine akwai damuwa ga wanda bai gama ɗawafinsa ba ya zo ya hau kan wannan wurin ya bi layi bi layi ya sumbanci hajarul aswad ya ci gaba da ɗawafinsa, in ya gama ɗawafinsa bai yi ba.
To akwai matsala kenan malam. Wai wai.
Kamar ma mutumin da ya bi ta cikin hijir ne, hijir Ismail wajen indororon nan inda ake shiga a sallar nan ba akwai ƙofa ba, sai ya zo ta jikin ɗakin Ka'aba ya fita ya ɗawafinsa haka, shi ma ɗawafinsa bai yi ba don bai haɗa da hijir ba.
Eh. Na'am. Eh.
Hijir yana daga cikin wannan ɗan dakalin, wannan ƴar ƙaramar katanga na indoron Ka'aba, sai indoron Ka'aba ne yana daga cikin ɗakin Ka'aba.
Na'am.
Allah ta ce a kewaye tsohon ɗakin Ka'aba ba sabo ba. To kaga wa'annan foundation ɗin ɗakin Ka'aba nan dole yanda Annabi Ibrahim ya gina nan, wa idh bawwa'na li Ibrahima makanal bait nan, dole sai ka yi wa idh rafa Ibrahima qa'ida min al-bayt, dole sai ka bi wannan ka'ida.
Wai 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 wai.
To saboda haka waɗanda suke bin layi suna sumbanta suna cikin haɗari in dai ba sun gama ɗawafin su ba ne. Sai dai wanda ya gama ɗawafin sai ya ce bari in zo in sumbanta, shikenan sai ya bi wannan wurin. Amma kana cikin ɗawafi kai ta tattaka, kana ta tattaka har ka je ka wuce kai ɗawafin ka ka wuce a baka, ba kai ɗawafi ba, baka kewaye ɗakin Ka'aba gaba ɗayansa ba, wani ɓangare ka kewaye na ɗakin Ka'aba.
Na'am.
To kaga mutum ya mai da hankalinsa da wannan.
Wai. Gaskiya ne malam. Wai.
Sannan na biyu, ka zo ka cakuɗa maza da mata kuna layi a wannan wurin, babu laluran yin haka.
Mm.
Hajarul Aswad ɗin nan ai mustahabi ne sumbantansa, ba wajibi ba ne. Abdullahi bin Umar ya ce manzala sallama ya yi ɗawafi alal ba'iri akan raƙumin sai kewaye ɗakin Ka'aba.
Haka ne.
Wa kullama hadha al-hajar al-aswad ashara ilayhi wa kabbar. In ya zo daidai hajar aswad sai ya nuni haka ce Allahu akbar, bai je taɓa ba, duk da cewa mustahabbi ne ka taɓan, ya taɓan, amma
Kuma malam cunkoson da lokacin sahabbai bai kai na yanzu ba.
bai kai wannan ba, bai kai wannan ba. To me yasa zaka zo har ka haɗa jikinka da mace a je a ture ka ka faɗi a kan mace, ko ka je ma nan ɗin a ture ka, ka sa kanka a ture ka fasa bakinka, ka ga mutum an matse shi yana ihu, an ɗago shi duk ihraminsa ya faɗi da sauransu, yana kusan tsirara.
Ya kusa halaka. Ƙwarai ya kusa halaka.
Me ya kai ka haka? Hajar aswad mustahabi ne sumbantansa, in ka samu ka sumbanta, in baka samu shi kenan. Sannan wasu ana ba su wani falala ne wanda bai tabbata ba a hadisi. Kila in ka yi shi za ka yi kuɗi, ko a'a za ka warke daga ciwon, ko wani makamancin irin wannan. Kaga ba haka ba ne. Lalle akwai falala a ciki, akwai falala tunda manzo Allah ya yi.
Gaskiya ne. Mm.
Amma sai na Umar idan zai na sumbanta Hajarul Aswad me yake cewa? Wallahi inni la'alamu annaka hajarun la tadurru wa la tanfa walaula anni ra'aytu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qabbalaka ma qabbaltuka. Yace na Hajarul Aswad na san kai dutse ne, baka cutarwa baka amfanarwa, ba don na ga manzo Allah ya sumbance ka ba zan sumbance ka ba. Haka sai na Umar yake faɗa. To ya ce mutum zai je yana ƙoƙarin kashe kansa, yana aikata haramun saboda aikata mustahabbi.
Wai.
To sai a kula da irin wannan, kai akan kanka kai wa kanka hukunci, ka ji tsoron Allah.
Gaskiya ne. Allah saka da alkhairi malam. Gaskiya ne. To malam akwai Isyaku Idris daga Katsina da yake cewa shi kullum yana duk shekara yana layya amma bana ba shi da ikon layya. Iyalinsa kuma tana da iko. Shin za ta iya shigar da su family gaba ɗaya?
Ƙwarai, shine bayani da na yi ɗazu.
Gaskiya ne malam.
Ba za su haɗa kuɗi su saya ba, amma tun da nata ne za ta ce to na yi wa kaina da mijina da duk mutanen gidanmu, kuma za su yi tarayya a ladan insha Allah.
Na'am. To alhamdulillah. To Allah gafarta malam, sai Nuhu Adamu da ya yi tambaya daga Chad yake cewa wai me ingancin yin azumin kwana 10 na farkon watan Zulhijja?
Yana da kyau a yi azumi kwana 10 ko a ce kwana 9 na farkon Zulhijja, daga 1 zuwa 9 ga wata, tunda na 10 sallah ne, ba a azumi ran sallah.
Na'am. Na'am. Na'am.
Amma ba wai hadisi ne zai keɓance azumi ba, sai dai azumin nan zai shiga cikin hadisin da yake nuna falalan kyawawan ayyuka a cikin 10 Zulhijja na farko.
Eh. Na'am.
Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min ayyamin al'amalu salihu ahabbu ila Allah fihinna min hadhihi al-ayyam, ya'ani al-ashar al-awwal na Zulhijja.
Na'am. Na'am. Eh.
Yace babu wani aiki da mutum zai a wasu kwanaki nagari, ayyuka nagari wanda Allah ya fi so kaman ayyuka a waɗannan kwanaki 10 na farko na Zulhijja.
Haka.
Sahabbai suka ce walal jihadu fi sabilillah, manzo Allah ya ce walal jihadu fi sabilillah illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi wa lam yarji' bi shay'in minhuma.
Ikon Allah.
Ko jihadi bai kai shi fada ba, manzo Allah ya ce ko jihadi, sai dai wanda ya fita da dukiyansa da ransa jihadin bai dawo da komai ba, dukiyansa ya ciyar da ita a can kuma bai dawo da ransa ba ma ya yi shahada, shine kawai ya fi falala, ya fi wanda ya aiki a kwanakin 10 na farko na Zulhijja falala. To kaga tunda aka ce al'amalu salih, aiki na gari, to ya azumi ya shiga, sallah ta shiga, zikirin Allah ya shiga, sadaka, sada zumunci, Umra, aikin haji, ko mai duk wani aiki na gari ya shiga cikin wa'annan kwanaki guda 10 na farko.
Mm. Mm. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Saboda haka idan ka azumce su duka tara baka yi laifi ba, za ka samu falala, hadisi ya inganta.
Alhamdulillah.
In kuma ba duka ba, ka ɗauki iya abin da za ka iya, azumi biyu ne, uku ne, huɗu ne, amma dai ba za ka wuce ranar Arfa ba.
Alhamdulillah. Na'am. Eh.
Yawa, don ranar sallah ba a yi, kaga kwana 9 ne kenan ake yin azumi.
Haka ne.
In ka samu duka, in wasu daga ciki ka yi, duk dai ka samu falalan da hadisin nan ya faɗa.
Eh. Mm. Gaskiya ne.
To wannan shi yasa ake azumtansa, ba wai an keɓance azumin ne na musamman ba, amma ya shiga cikin al'amalu salih, wato aiki na gari da ake a wayannan kwanakin.
Mm. Eh. Gaskiya ne.
Na'am.
To malam, akwai ɗan Ladi daga Ibadan da yake cewa wato yana ba da hukuma shawara kan cewa in za ta yi aljihu ta yi a ciki, amma dai abin da kamar tambayar ta suke cewa shine a ja hankalin alhazai cewa ba fa kowanne saƙo za su kawo don za a iya sa musu ƙwaya sai ya zama da matsala.
To mun sani cewa ƙwaya dai a Saudiya duk wanda aka kama shi da ƙwaya hukuncin sa hukuncin kisa ne. To kaga kai ba za ka yadda ka taho da ita ba, kuma ba za ka yadda wani ya sa maka ba. Ban sani ba shi mai tambayan ko ƙila ya ji labarin wasu suna sawa wasu ƙwaya a cikin jakukkunansu.
Mm. Mm.
To kaga in haka ne kenan alhazai su yi taka tsantsan.
Mm.
Ka san da wa kake mu'amala.
Haka ne. Mm.
In wanda ka yadda da shi ne kaga ba wani damuwa, wanda ka tabbatar ba zai shigo da ƙwaya nan ba.
Mm.
Amma in wanda baka san shi ba ne, kar ka yadda ka sake boronka har ya iya buɗewa ya sa maka wani abu. Don idan aka kama ka to kai ne ka zo da shi, ba wancan ba ne, baka da yadda za ka kuɓuta.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Haka ne.
To shi yasa ma bana aka tsananta cewa lalle mutane su guji zuwa da wani abubuwan ma da suke da shakka, ake shakka a kansu.
Haka.
Ba maganan zuwa da wani magani, ba maganan zuwa da goro ma aka ce an hana, aka tsananta a kai, ballantana wasu ƙwayayyaki da sauransu.
Haka ne. Mm. Gaskiya ne. Haka.
Duk abin da za a kasa gane meye ne, to da Allah ka rabu da shi.
Haka. Abaci gaskiya ne.
Yanzu lokacin mun shigo Madina ranar Lahadi da daddare, ba mun gama screen an zo inda ake binciken kaya, sai muka samu wata mata tana ta kuka, tana ta kuka.
Na'am. Na'am.
To su masu binciken sun samu wani abu ne a cikin leda, ba su san meye ba ne.
Mm.
A ƙwayan ne ba ƙwaya ba ne, wani abu ne kamar kuɓewa, amma an yi shi leda leda haka, an manne ledan.
Haka. Eh.
Sai zo shi immigration ɗin ko custom ɗin za a ce, sai zo ya same ni ya ce da Allah in zo in masa tarjama, ma'ana tunda na iya larabci ne, yau matan nan magana menene a cikin wannan abu.
Eh. Na'am. Haka.
To da na zo sai aka samu matsala, ba 'yar Najeriya ba ne, 'yar Mali ne. Na yi Hausa ba ta ji, Turanci ba ta ji.
To. Haka. Wai.
Saboda haka sai zama yarenta kawai take yi. To da na tambaye ta daga ina take da Turanci, tunda akwai ɗan kamanceceniya da Faransanci haka, sai ta ce daga Mali take.
Eh. Eh. Haka.
Sai na ce musu to wannan fa 'yar Mali ne, ba na jin yarenta, ba ta jin yare na.
Haka.
Sai suka ce to ka je kawai.
To.
Amma kuka take da ƙarfi, kowa yana ji a wurin, saboda ana tuhumanta wannan abu ko ƙwaya ne.
Wai, wai, wai.
Kuma daga gani ko ba ƙwaya ma ne, ta zo ta sai da shi ne, ta zo yin kasuwanci ne, gashi nan leda leda wannan abu.
Haka.
To me yasa mutum zai jefa kansa cikin wannan?
Mm. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Dole sai ka yi kasuwanci a Saudiya ne? Ka zo ka yi ibadanka kawai ka tafi.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Gaskiya ne malam.
To saboda haka alhazai su mai da hankalinsu a dinga taka tsantsan, kar ka yadda ka tafi da wani abu wanda zai zama maka damuwa ko wanda ba a san kansa ba ma, ko da ba ƙwayan ba ne, sai ka shigar da kanka cikin ruɗani.
Mm. Gaskiya ne. Mm. Alhamdulillah. Gaskiya ne. To Allah Ubangiji ya saka wa malam da alkhairi.
Na'am.
To malam dai ga nambobin waya nan malam daga sama da ƙasa, hagu da dama, waɗanda suke ta bugo mana waya, waɗanda kuma suke ta yi maka fatan alkhairi. Malam, ni ma a ƙarshe ine maka godiya gaskiya sosai bisa lokaci da ka ba mu ka zo ka fa amfanar da mu da dukkan al'ummar musulmi da suke kallon wannan tasha akan abin da ya shafi hadaya. Allah Ubangiji ya ƙara maka dacewa a cikin ilimin malam. Allah Ubangiji ya ƙara mana tsawon kwana, Allah ya ƙara maka tsawon kwana, Allah Ubangiji ya saka mana da alkhairi, Allah ya sa duk kalmomin da ka faɗa mana a yau ya sa a cikin mizaninka na kyawawan ayyuka. Masu kallon mu duka duka a nan shirin namu ya zo ƙarshe. A madadin ni Hamza Aliyu da kuma shi malam Sheikh Abubakar Mukhtar Futuk wanda ya zo ya ba mu wannan wato gwalagwalai na jawabai, da kuma waɗanda suka sada da ku Nasiru Ubakura da kuma Daud Hamza. Ni a Hamza nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ku kasance tare da mu.
Ruwan Zamzam za a sha idan aka dace an haye.
Mahajjata.
Daga nan sa'ayi Safa da Marwa ne na ukun rukunai ba za mu bar shi ba.
Ai aiki lafiya, ayo ziyara a dawo lafiya mahajjata.
A yi aiki lafiya
Mahajjata.
A ƙare lafiya
Mahajjata.
In an je can Maka
Mahajjata.
An samo tsarkaka.
Mahajjata.